Tare da ni Rabi'atu Kabir Ranka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda a yadda suka ga Mustapha da yanayinsa, su da kansu suka fahimci akwai wata a ƙasa. Saboda haka sai suka riƙa bashi haƙuri, suka ɗora Balarabe akan mashin ya tafi gida. Bayan ya je ya shaida wa Gwaggo halin da ake ciki, hankalinta ya yi matuƙar tashi. Don haka ta nemi babansa ya sani, suka taho tare. A cikin kuma littafin nan ne na Kundin Ƙaddara wanda Hauwa Abubakar Lawal Mai Turare ta wallafa, yanzu kuma shirin zai ɗo. Da dai na faɗi rikica Shukura a hannuna, ita ma ta saki ƙara mai yawa da ta ji zafi. Duk da irin raɗaɗin da na ji cikin kwanyar kaina ban kula ba, ƙoƙari na yi na miƙe da sauri, na ƙara da wani gudun, na bi bayan layinmu, na ɓacewa ganin Mustapha sai gidan Rabi'ar uwata. Ina tsoron irin abin da zai biyo baya a kaina bayan ya gama da Balarabe da suka yi ƙasan layi a guje. Yadda nake gudu ba mayafi ba takalmi, jefe jefe mutane na kallona. Ni dai na samu na isa gidan da na yi sa'a kuma ƙofar a buɗe take. Sai na faɗa a guje har da rufo ƙofar ina haki. Muka kicibis da su ta rako mijinta daga sama. Dukkaninsu suka yi turu, sai Ibrahim ne ya jarumta ya amshi Shukura tare da furucin "Subhanallah, lafiya me ya samu kanta?" Ashe zub da jini yake yi. Nan da nan suka juya sama suka fara ƙoƙarin gyara ta. Ni kuma na zube a nan matattakalar benen, na rungume kai, na rushe da wani irin kuka mai tsuma zuciya. Ne kuka na mai yawan gaske. Rabi suka sauko te ta bani haƙuri. Ibrahim cikin ɓacin rai ya ce, "Yau ma bugun naku yayi ko duka?" Hankali na ya ƙara tashi, shaɓe-shaɓe da hawaye na basu labari. Ya ce, "To ai wannan akwai matsala gaskiya, sai a ɓatacciya marar ido da ɗan ciki. Gaskiya dole manya ta kowane ɓangare su shigo ciki a san matakan ɗauka, ba zai yiwu a bar ku tare haka nan ba. Ki yi haƙuri, kwantar da hankalinki, ke Rabi ta zauna a nan ta samu natsuwa, ki bata abinci, ni za ni gida wurin alhajinku da kaina na same shi. Ku rufe ƙofa, idan an buga ki leƙa ta sama ki tabbatar da mai bugawa." Ta ce to. Ne zaman tashin hankali da ruɗani wanda ko ruwa na kasa sawa a baki bari na ci abinci. Har zuwa sanda Ibrahim ya dawo misalin 1 rana. Bayan Mustapha ya zuwa aƙalla sau biyu yana bugawa ba mu buɗe ba. Gida ya kai mu, wannan umarnin baba ne, sannan an samu babansa da zancen. Shi ma ya bada goyon baya akan zaman nawa a gida a ga halin da za a yi. Abin tausayi, duk randa abin ya saki Mustapha sai ya shiga natsuwarsa kamar kowa. Ya ta magiya ga duk wanda ya san ya sanna akan a da masa da ni gidansa. Shi bai san abin da ya yi ba. Hakanan an zo an raba shi da matarsa. Lokuta da dama har kuka yakan yi ya ba wanda ya je gunsa kukan. Gidanmu ko kusan kullum yana nan. Kai tsaye yake shigowa ya riske ni har inda nake. Ya zauna ya ta min kalamai masu daɗi da ban haƙuri da yawaita ce min na yi masa addu'a ko mi ya min na gafarce shi. Zuciya kan yi rauni, na yi ta kuka, kuka mai yawan gaske. Zai ɓata lokaci yana lallashi na na haƙura mu tafi. Yakan ce, "Kin gani Mariya, ban miki komai ba, na rasa dalilin da yasa kika gudu. Gidan shiru idan na shiga, babu ke babu Shukura." Sai na gan shi ya yi min baƙi tamkar kango. Dole nake kulle ƙofa na fice na ta yawo a gari ni kaɗai har zuwa duhun dare. Idan na kwanta dare na yi min tsawo ƙwarai. Duk juyin da zan yi sai na shafa makwancinki. Sai ne ta zubar da hawaye. Ba na jin daɗi, ki tausaya min Mariya, ko mi yayi zafi. Allah ne kaɗai maganinsa. Na ce haka ne, ni abin da kake ne ba na so, yana bani tsoro. Ya ce wallahi ko menene na bar shi har abada. Na ce to gaskiya ka daina min yawan faɗa. Ka kuma daina dukana da zagin mahaifana, ba na so, hankalina baya kwanciya, zuciyata na min ɗaci. Ya shiru ya ƙura min ido tamkar mai karanto wani abu a fuskata, can ya nisa ya ce to Allah ya kyauta. Ki yi haƙuri, ban san lokacin da nake miki ba. Na ce ba ni kaɗai kake wa, har da mutane, ran nan sauran ƙirs ka kashe Haruna almajirina. Ya buɗe ido sosai da baki da salon mamaki tare da girgiza kai ya ce to Allah ya baku haƙuri. Idan na ga Harunan shi ma zan ba shi haƙurin. Na ce yauwa. Bayan nan mun yi hira sosai irin ta masu hankali da ƙauna ta tsakanin miji da mata, wanda da na bi ta shi da al'amurra da dama sun faru. Na lallaɓa shi ya tafi, na ce zan roƙi baba ya bar ni na dawo tunda shi ya umarce ni da na zauna ɗin. Bayan ya tafi na kuka mai yawa wanda zan ce ya kusa ƙarar min da ruwan jikina, ba wai ma na idona kawai ba. Ina tunanin zaman shi na zama silar faɗawa rikicinsa wanda duk wanda aka nemi taimakonsa haka zai ci.
Don haka dukkan wani taimako da za a ba da tare ne ake ba mu, kuma koda ta hannun gwaggonsa ne, don idan aka bashi baya sha, koda shi da ita ne, sai ya ce garau ɗinsa yake ji, babu abin da zai sa shi shan rubutu. Kuma shi har yau bai fara bin bokaye ba. Ni kaɗai nake lallaɓa shi da kalamai masu daɗi sai ya sha a sanyaye. Duk wani masoyi na jini da na haɗuwar jini na tausaya mana tare da kawo gudunmuwarsa ta addu'a. Wata 3 cicif na a gidan iyayena bisa ga tsinkayen lamurran Mustapha sun lafa sosai har ya fara shirin tafiya Lagos. A wannan lokacin ya matsa min sosai har ya bani tausayi na sadaukar da kai na aje Shukura gurin Inna Amarya. Ne mata ƙarya da zan je asibiti na dawo, ta riƙe ta, ni kuma na riske shi a gidanmu. Bayan mun gama fira, muka yi sallama, shi ya rako ni har gida a zuwan nan ɗin ma zuwan sa kenan. Sai dare sosai ya koma gida da alƙawarin gobe da wuri zai yi sauko ya koma Lagos. Sai da ya tafi muka samu natsuwa, amma har lokacin ba mu fasa faɗa wa Allah buƙatunmu ba. Bana zuwa ko'ina a cikin gidan ma na fi mai da hankali ga yin addu'o'ina da wuridin da nake waɗanda aka bani. Babu laifi, Baba na nuna ƙauna da kulawarsa gare mu, sai dai har lokacin baya iya hira da ni tamkar sirikan juna muke. Sai dai tunda na zo gidan kullum da safe zan hau sama na gaishe shi. Zai amsa idan da Shukura na je ya amshe ta, idan kuma bacci take yi ya tambaye ta. Zai dai tambaye ni ba dai matsala ko? Na ce i ko kuma a'a. Daga nan shikenan ba zai ƙara ce min komai ba, zan tashi ni kuma na sauko. Wani lokacin kaɗaici kan dame tunanin duniya ya min yawa har ƙwaƙwalwata ta yi zafi. Na rasa uwata, mahaifiya, managarciya ta yi min nisan da sai na yi tattaki mai yawan gaske na isa gare ta. Mahaifina dai kada ranka da hannu mu'amalarsa gare ni. Ni ba zaman aure ba, ni ba zawarci ba, ni ba karatu ba. A lokacin da za a tausaya wa raunina, da an bar ni na ƙarasa karatuna. Aƙalla wannan ɗin ma wani haske ne gare ni, amma da kamar wuya. Amma da yake lamarin rayuwa a hannun Allah yake, juyawarsa ƙarƙashin izininsa yake. Sai nake danganta komi gare shi. Amma da mutum ke shiryawa kansa rayuwa, ba irin rayuwar da na yi kwaɗayin yi ba kenan. Malam Sadi shine ya zama karan tsayen da ya fara ruguza min tsanin da na fara hawa a rayuwa. Kullum ya faɗo min sai na kai ƙararsa gurin Ubangiji. Na nemar wa kaina sakayya gare shi, don ban taɓa yafe masa ba. Koya kuma na tuna kullum baƙin ciki kan dame ni. Ban auri burin raina ba, ban ida karatuna ba, na rasa iyayena. Na yi sanadin jefa wasu zukata cikin nadama. Idan na yi tunanin irin wannan nakan yi kuka mai yawan gaske, amma bawa baya fushi da yin Ubangijinsa. Wataƙila akwai wani gwaggwaɓan alkhairi wanda aka shirya min nan gaba. Rayuwa rayuwa, tamkar wani kundin littafi ne wanda ake dunƙule ƙaddarar kowane ɗan adam a damƙa mishi shi a hannunsa tun daga cikin mahaifiyarsa. Daga ranar da ya zo duniya, daga ranar ne zai fara buɗe shafin farko na daga cikin ƙaddarorin. Imma masu kyau wanda bawa ke kwaɗayi ko kuma akasinsu. Idan na kalli wannan ɓangaren sai nakan ji sanyi a raina. Na ɗauka dama nawa muƙaddarin kenan rayuwa ce. A kwan a tashi babu wuya a wurin Ubangiji har Mustapha ya samu kimanin wata 1.5 a Lagos. Sau biyu ina zuwa gidansu gaida mahaifiyarsa, amma bana jin daɗin yadda take min. Kallonta kaɗai na kashe min gwiwa. Idan na yi niyyar zuwa da wuni da ƙyar nake kashe awa ɗaya, domin sai ta ƙirƙiro abin da za ta goga min magana. Ni kuma bana fatan Allah ya gwada min ran da zan ɗaga kaina na yi mata kallon banza balle na tanka mata, don hidimarta gare ni mai girma ce. To mai girma mana, dan ta haifa min mutum guda da ya zama shine jigo a rayuwata, ya zan wulaƙanta ta? Hakan da take sai na aje shi cikin ire-iren ƙaddarorin da kan bibiye ni kullum da fatan kuma samun waraka daga Allah. Rayuwa ke. Ran nan da la'asar mai sanyi Ibrahim ya kawo Rabi gida. Ta shigo sai walwali take yi, sanye da material mai kyan gaske, an mata ɗinki mai tsari. Yaranta ma sun yi adansu da ƙananan kaya 'yan kanti sai ƙamshi suke yi mai daɗi. Ibrahim ɗin biye a bayanta shi ma da shigar alfarmarsa. Hakanan sai na ji zuciyata ta sosa har ta yi rauni, ƙwalla na neman ƙwace min. Domin duk uwar da ta kalli Rabi da zuciyarta da makomar aurenta, zuciyarta za ta yi mata sanyi ta ƙara godewa Allah don ni'imar da ya gare ta babba ce, wacce ba kowace ɗan adam ke samun ta ba.
Har ga Allah ta bani sha'awa, sai na alakanta hakan da biyayya da ta yi, da sadaukar da kanta da ta yi ga iyayenta. Shi ya sanya hasken biyayya ke haska mata rayuwa. Take rayuwarta mai daɗi. Sai nake ga tun usuli da na bi ta maganar innata tun farko, wataƙila da ban kasance a hakan ba. Za ta zauna a gefen tabarmar da nake kwance, ta ɗan dake ni ta ce, "To ya dai Mariya?" Na kalle ta da murmushi na ɗauke ido muna gaisa da Ibrahim da suka gama gaisa da inna amarya. Ya miƙe ya sallama da mu, ya ce sai dare zai dawo ɗaukar su. Ya kawo kuɗi masu dama ya bani. Har na sake ɗaga kai na kalle shi saboda jinjina su da nai. Sai ya suri babbar ‘yarsa suka fice yana faɗa mata ya yi gidansu shi ma. Yarinyar na yi mata bai bai, gaba ɗayanmu muka yi murmushi. Na saukar da ajiyar zuciya, ita kuma ta tankwashe kafar da na ce, "Fuskar ki washar da ganin ki kina cikin farin ciki da natsuwa irin na wacce ta sa'ar gidan aure." Ta kalle ni wani iri har tana rage fara'ar fuskarta. Na girgiza kai. "Ba kunu zaki sha ba Rabi, gode wa Allah zaki ta yi saboda ni'imar da ya gare ki. Ba za ki kuma gane yayi ni'ima gare ki ba sai kina duban na ƙasa da ki. Wannan ne zai ƙara miki imani da sakankancewa wurin godiya ga Allah. Yawan godiyar yawan ƙarin ɗaukakar ki da kuma ni'ima. Ni kaɗai idan kika kalla na isa in zama izina gare ki. Ki ƙara gode masa." Ta lamshe ido ranta ya ɗan sosu ta ce, "Ba na son kina saka damuwa Mariya. Taki da kyau kuma mai sauƙi ne. Kina cikin gatanki, idan kin ji ta wasu kuma fa yaya zaki?" "Babu abin da zan yi sai na ƙara gode wa Allah Rabi, ina tuna miki ki ƙara gode wa Allah." "Na ji Mariya, na gode, albishirinki." Na bata ido da kallon mamaki ina mai sassauta murya na ce, "Goro, takanas zuwan naki ne, kuma musamman saƙo na zo baki, Mustapha ya ce na gaida ki da kyau. Insha Allahu sati mai zuwa ki duba hanya, yana nan isowa." Ban taɓa jin faɗuwar gaba irin yadda na ji ba ranar, har cikin zuciyata da gabbaina ina jiyo irin razanar da na wanda a fuska sai da ya bayyana akan fuskata. Da sauri ta ce, "Menene Mariya?" Na limshe ido na ƙara na saki huci mai yawa na ce, "Ban san meye ba Rabi, amma dai na razana haka nan, irin razanar da ban taɓa ji ba a raina." Ta taɓa baki da sakin wani murmushi na basarwa ta ce, "Me abin razana, sai ka ce wacce za a kai sabon aure. Shiri kawai za ki gobe mu je gidan naki mu shirya shi, mu kakkaɓe duk wata ƙura kafin ya iso kuma." Ta yi min kalamai na zolaya har dai ta gano na fita daga layi da saiti. Sai kuma ta dawo lallashina da ban haƙuri. "Ban ga abin ɗaga hankali ba Mariya. Addu'ar nan yin ta muke kuma bisa ga alama sauƙi ya bayyana ya kuma samu. Idan kin ji yadda muka yi hira da shi a natse ta mutunci, abin zai baki sha'awa. Ni da kaina hankalina ya kwanta sosai Mariya, ki aje wata fargaba a gefe. Ki rungumi mijinki, ki ba wa maƙiya haushi. Abin nan da suke buri dai ba zai samu ba. Rayuwa ce za ki yi ke da shi mai daɗi da fahimtar juna. An yi addu'o'i, an yi duk abin da ya dace a gidanki, wanda ba dai sharrin abin halitta ba, mutum da aljan. Ki aje komai." Ta ta ƙoƙarin kwantar min da hankali har zuciyata ta natsu. Ta buɗe jakarta ta fito min da material irin wanda ta ɗinka, sai dai kalar ce ta bambanta. "Ga wannan na siya mana. Wata maƙociyar mu ce malamar makaranta, mijinta ɗan kasuwa yake kawo su daga Indiya. Shine na ɗau guda biyu. Biyan ƙarshen wata, ni lokaci ɗaya ma na bata kuɗin ɗaya. Wannan kuma sai watan yayi sai in bata. Gudunmuwar amarci, ran da Alhaji Mustapha zai dawo sai a cakare masa kwalliya da shi." Salon yadda ta maganar ya bani dariya, na amsa ni mata godiya, ta yi matuƙar ƙoƙari wurin ɗauke hankalina lokacin. Amma fa bayan dare ya yi nisa na samu kaina a cikin wani irin tsoro matsananci da karayar zuciya. Addu'o'in da na saba, tsoro ya danne min zuciya ya hana ni yin su, bacci kuma bai samu ba sai goshin hudowar alfijir. Kafin safiya ido na ya yi zuru-zuru har gwaggo amarya ta gane. Saboda haka sai ta min nasiha. Na yi ƙasa da kaina, hawaye ta gudu akan fuskata. Ba su sani ba ji na yi aure gaba ɗaya ya fita daga kaina. Haka ma Mustapha, amma a gefe guda kuma ina matuƙar tausayawa Mustapha. Ko me ya same shi ni ce sila. Bani da zaɓi illa zuba wa sarautar Allah ido. Kwanaki sun ta tafiya har zuwa saura kwana 3 ya dawo. Rabi ta ƙara zuwa, ji na shiru ban je ba. Ta taya ni mun yi kwalimar. Sun yi magana da gwaggo amarya, aka kuma tuntuɓi baba da maganar.
Ya min nasiha mai daɗi irin ta tsakanin ɗa da mahaifi. Ya ce mu ma muna ci gaba da miki addu'a, kuma na sa Malam Sadi ma ya taya ku. Wata irin firgita ta kama na ɗago da sauri na kalli baba, ko a jikinsa tsakaninsa da Allah ya faɗa min maganar. Amma ta ƙara jirkita ni daga saiti. Wane irin kuma Malam Sadi kuma? Bani da bakin cewa komi har ya gama ya sallame ni. Ina layi na tashi na fito. Na faɗi shirin kan cinyar Gwaggo Amarya na fasa ihu na ce shikenan na bani. Mutumin da yake son ganin iyakata shine mutumin da za a rinka tallar matsala ta gare shi. Wace irin addu'a zai yi bayan ya ƙara wutar tumurmusa ni cikin rikici? Domin duk wani da zai taimake mu da addu'a sai ya bayyana shi a matsayin mutumin da ke da ruwa da tsaki kan duk matsalar mu. Amma har ranar idon baba a rufe yake, baya ganin komai. Allah ita ma suka taru a idonta ganin tsananin tashin hankali na ta ce Mariya, ki ɗauka babu mai sawa da hanawa fa sai Allah. Malam Sadi bai isa tasiri a kanki da komai ba sai abin da Allah ya so. Tsakanin shi kuma da babanki wani al'amari ne da Allah ne kaɗai ya san ranar karewarsa. In ma a duniya ya kare ko kuma sai an je can ido ya raina fata. Ki manta da tsakaninsu, ki yi kamar ba kya ganin su. Muhimmin abu dai ki dage da addu'a. Allah shi ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Maganarsa gaskiya ce, yana jin ki yana ganin ki ya kuma amsa, sai dai jiran lokaci. To ki ƙara haƙuri ki zuba ido, idan Allah ya yarda waraka da sauƙi yana zuwa a gaba. Babanku kuma ni zan yi iyakar iyawata ne, na rinƙa kwatanta masa gaskiya, da sannu allura za ta tono garma, amma ki yi haƙuri. Na ja jiki na koma gefe na jingina da bango, na ja 'yar ɗiyata na rungume ta kaina a sama. Duniya ta min zafi. Rabi dole ta tirsasa na nayi sabon kitso har na yi ƙunshi. Ana ya gobe zai da har muka je gidan nawa mun yi ta share-share da kaye-kaye da kuma goge-goge. Aka wadata ko ina da turaren ƙamshi, aka saki labulaye, muka jawo ƙofofi muka ƙarasa gidan 'yar uwata. Muka yi wanka na kwanta shiru akan gadonta har ta gama shige da fice ta kawo mana abinci. Ta ce to ki tashi mana, kin fiye sa damuwa a ranki. Kallonta kawai ne tare da juya ƙwayoyin idanuna sama. Na ja baki na gum, illa dai na sauko daga kan gado. A hankali na zauna gaban tiran abincin ina ta juya shi da cokali saboda zafinsa. A daren ranar tamkar ana faɗa min gobe ne zan bar duniya, irin tashin hankalin da na shiga. Auren, Mustapha gaba ɗaya sun fice min daga rai. Da gari ya waye har wata hajijiya na rinƙa ji, rashin ƙwarin jiki da rashin bacci ga kuma yawan tunani. Sai da na yi wanka da ruwa mai zafin gaske, na sha shayi mai kauri, na watsa ƙwayoyin magani, sannan na ɗan ji dama-dama. Babu daɗewa Mustapha ya bayyana a gidanmu, da gani tafiyar dare suka yi. Saboda haka suka sauka da safe. Wata irin faɗuwar gaba ta same ni, ina ji suna gaisawa da Gwaggo Amarya tana faɗa masa ina ciki. Ni kuma ina hango shi ta cikin labulen ɗakin mai haske.